A halin yanzu fa zanga-zanga ta rabu gida biyu. Domin kuwa su ma 'yan zanga-zangar zanga-zanga su ma sun fito su yi tasu, kamar da ku gani, no protest, wato ba zanga-zanga. Kamar da gani nan Adamawa ne suka fito suka ce, "We thank President Tinubu, muna gode wa Bola Ahmed T." Ba wa iyaka Adamawa ba, a Kano ma sun fito, a Lagos ma sun fito. Hoton wannan dattijo na ɗaya daga cikin abubuwan da suke trending a halin yanzu, a inda yake cewa, "Baba Bola Ahmed Tinubu, ka cire tallafin iska mana." A Rigasar Kaduna kuwa ana zargin wani ɗan sanda ya biyo wani bawan Allah da gora ya kama shi da nufin zai ci zalin shi akan ya ɗaga takardar zanga-zanga. Har yanzu ina binciken da ƙoƙarin na gano dalilin da yasa suka kama shi, amma dai kamar ku gani an kama shi. A garin Kano kuwa, a flyover ɗin Kabuga, rahotanni daga Premium Times sun ce fa akwai wasu 'yan zanga-zanga da suke yage abubuwan signboard. Kuma wannan signboard ɗin yana tallata Baba Bola Ahmed Tinubu ne, suka ɗauko suka yayyage suka ce ba su san ganin shi a wajen. A garin Bauchi kuwa jami'an tsaro suna nan sun sako 'yan zanga-zanga a gaba suna raraka su, kamar ku gani da gudu kowa yana sha da kafafuwansa. A halin yanzu dai babban complaint ɗin da mutane suke yi shine fa ba a rarakar 'yan zanga-zangar zanga-zanga, an furaraka masu zanga-zangar neman kawo ƙarshen yunwa a Najeriya. Amma dai kamar yadda aka saba, kada ku nisa da kusan dinga baku update ɗin abin da ke faruwa a zanga-zangar Najeriya. Sannan kuma idan kun ga wani abu da ke faruwa wanda hankali na bai kai ba, ku yi tagging ina, ku turo min bidiyon ta Instagram account ina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, kwanciyar hankali, ya kawo mana ƙarshen tashin hankali a Najeriya. Allah sa mu dace.